Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sai ko yau ɗin nan ya shiga danna mata kira ta intakom har ya gaji, babu Hadiza, babu tattausan muryanta. Yana shirin fitowa ne bayan ya ɗauko briefcase ɗin shi suka yi wani irin karo da babbar ɗiyar shi Hidaya. A zahiri a firgice take, ga hawaye na zuba a idanuwanta, kira take yi cikin tashin hankali. Momi ta mutu daɗi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Waɗannan su ne kalamai mafi muni da ya taɓa ji a rayuwarsa, suka kuma hautsina 'ya'yan hanjinsa duka a lokaci guda. A guje ya so mu haɗa matattakala uku huɗu har ya tadda falon shan iskansu, inda a nan ne ya baro ta tana sallar asubahi. Rigingine take kurum, babu alamun tana motsi, haka babu alamun numfashi a tare da ita. Ya kai hannu cikin sanyin jiki ya juyo fuskar ta a gare shi ya ce, Hadiza. Ya kira sunanta ya fi sau 10 cikin rawar murya kakkaura, amma fa bata amsa ba. Kamin yayi ta maza in ji mata, ya fiddo wayar shi cikin aljihun shi ya kira likitansu. Cikin mintuna 20 likitan ya shigo, ya jima yana aune aunensa a kanta, yayin da uban da 'ya'yan suka yi sukuti suna kallon sa, suka zuba wa sarautan Allah ido, kowanne zuciyan nan nasa sai an tona da taraddadin da suke yi. Tuni Hunaina ta soma kuka, likitan ke lallashinta yana gaya mata mamanta bata mutu ba. Ya ɗaura mata ruwa, ya mata allura guda ɗaya, ya ce idan ruwan ya ƙare zai dawo. A ranar dai ta sha allurai har da na jijiyoyi kamin ta soma shaida wanda yake kanta. Kwananta 3 a kwance. Ranar da daddare sai ta ji ta narke cikin lema, ta yi salati ta rintse idanuwanta, babu ko tantama ɗan yaron cikin da take ɗauke da shi ne ya fice. Sakamakon binciken ƙwararrun likitoci, Hajiya Hadiza jininta ya hau sosai saboda wani damuwa da ta sa ranta tun da daɗewa. Ambasada ya kama kai ya ce, hawan jini? Hadiza, shin me ke damunki ne Hadiza? Menene matsalarki a rayuwa? Duk wani so, duk wata ƙauna ya mallaka mata ita da 'ya'yanta, bai taɓa barinsu cikin ɓacin rai ba daidai da rana ɗaya, sai ko cikin ajizanci irin na ɗan adam. Bai yi zaton akwai wani buri da take da shi ba kuma idan bayan wannan babu abin da ya gaza yi musu a rayuwarsu gaba ɗaya. To shin ta ina ya kuskuro ta ne har take neman ruguza musu kyakkyawar rayuwar da suke ciki? Me ke damunta da take neman ta cuce su? Ɗan cikin da yake ta begenta haifa mishi ɗa namiji, ta bari ya bi rariya a wofi, da tunanin da yake ganin na banza da wofi ne. Satinta kwata-kwata ɗaya ne a kwance, amma idan ka ga munguwar ramar da ta yi, tsammani za ka yi shekara guda ta yi tana jinya. Ta yi duhu, idanuwanta sun faɗa sosai, kullum kuma babu in babu in ko sannu suka yi mata ba ta amsawa, sai dai ta bi su da namujiya kawai. Ambasada ya shiga matuƙar damuwa, kazalika 'ya'yanta ko makaranta sun kasa zuwa, ko da ta samu sauƙi ma jiya yau ne, kullum tana kwance rakwab tana kallon silin. Ita kaɗai ta san me take sakawa tana kwancewa a cikin zuciyar nan tata, tamkar bata taɓa gamuwa da wani abu wai shi farin ciki ba a gaba ɗayan tsayin rayuwanta. Duk kuwa da kakkausan gargaɗin da likita ya mata na ta nesanta kanta da tunanin da take yawan yi don tserar da lafiyanta daga kamuwa da ciwon zuciya. A yau ma kamar kullum ya dawo daga ofis ya tadda ta rigingine, hawaye ne ke bin gefen kuncinta. Wani haushi ya kama shi, amma ganin 'ya'yan sun tasa ta a gaba, su ma kukan suke yi, an rasa mai lallashin wani.
Ya ji babu daɗi, duk jikinsa babu laka gaba ɗaya. Ya zame ya zauna gefenta daidai saitin kanta, cikin raunanniyar murya ya ce mata, "Hadiza, idan kina ƙaunar Ubangijin da ya halicce ki, ki gaya mana me ke damunki. Ki tuna fa daga ni har 'ya'yanki muna da haƙƙi mai girma a kanki da ya zamo dole mu san damuwarki. Idan kina ganin bana magance miki ita ne, aƙalla babu abin da kuɗi ba sa yi a duniyan nan. Ni kuwa idan har kuɗi za su yi min maganin wannan damuwar da kike ciki, ban ga amfaninsu a gare ni ba. Duk wani haƙilo da nake yi a duniyan nan domin dawwamar farin cikin ku ne baki ɗaya, da ƙoƙari na na cika alƙawarin da na ɗauka a kanku ke da Hajjo. Idan kuma ni ke ɓata miki, to ki gaya min don in gyara, don shi ɗan adam a har kullum ajizi ne." Hadiza ta girgiza kai, alamun ko ɗaya babu cikin abubuwan da ya lissafa. Ya ce, "To, ko zaman ƙasar ne ba kya so in nemi sauyin aiki?" Nan ma Hadiza ta ce, "Lala lala." Ya ce, "Kenan aure na ne ya ishe ki ko? Ko kuma kin gaji da zama da ni saboda wani illa ko na ƙasa da nake da shi ko wanda ni ɗin ban sani ba ma, kike kuma jin nauyin ki gaya min haka ne? Idan haka ne ki faɗa min mana, ni a har kullum Bashir mai ƙaunar ki ne da farin ciki da duk abin da kike so. Zan iya sauwaƙe miki domin farin cikinki, ni da 'ya'yanki mu ɗauki danganar rashinki, idan har hakan zai maido miki da rayuwarki ta baya." Sai ya fiddo biron shi daga aljihun gaban rigar shi, ya ja littafi, ya yaki takarda, ya aza bairo kamar mai shirin yin rubutu. Bata san yaushe ne ta samu kanta a gabansa ba, tana magiyar kada ya rubuta komai, da wanne za ta ji. Haka Hidaya da Hunaina sun riƙe hannuwan shi tamau da suka fuskanci aika-aikar da yake shirin yi, wanda ko giyar wake ya sha ya san shi ma ba zai fara ba, komai rintsi komai wuya kuwa. Suka ce, "Daɗi, idan ka saki mamarmu, Allah mu ma ba za mu zauna da kai ba." Ya ce, "To ya kuke son yi mata ne? Hidaya, Hunaina, maminku ba ta ƙaunata. Ba ka taɓa ɓoyewa wanda kake ƙauna damuwarka ko ta mecece kuwa, balle kuma mijinka, abokin rayuwarka na har abada. Ku duba ku ga cikin da muke neman samuwar shi shekara 10 da ɗoriya, ta bari ya salwanta a banza. Babu ruwanta da mu, balle damuwar da mu ma za mu iya kasancewa a dalilin rashin walwalar ta gare mu. Shin wannan shine zaman iyali na haƙiƙa da suka fahimci juna suka kuma yarda da junansu? Komai rintsi komai wuya, idan ni ne ba zan taɓa ɓoyewa mahaifiyarku komai ba." Ya miƙe ya bar su nan ya fice. Hajiya kuka, ‘ya'yanta kuka, tun da suke ba su taɓa faɗawa halin ƙunci irin na yau ba. Gaba ɗaya rayuwarsu cikin farin ciki da fahimtar juna ne a koda yaushe. Yaran nan ba su taɓa ganin wani saɓani makamancin wannan ya faru tsakanin iyayen nasu ba, balle har ya kai ga musanyar ra'ayi ko tankiya. A ko'ina Ambasado Bashir da Hadiza masu nuna so ne da ƙaunar junansu. Amma a yau wai za a rubuta wa mamansu sake. Hidaya da Hunaina cewa suka yi a ransu kada Allah ya kuma nuna musu wata rana makamanciyar wannan. A fili kuwa roƙon maminsu suke yi ta gaya musu me ke damunta ne. Ga wani tushen labarin. Sunana na asali Hadiza Kubura, amma a rugarmu Dije ake kirana. Ni mutumiyar wani ƙauye ne wai Shisha Nono, ƙaramar hukuma ce a cikin birnin Kano, Najeriya. Ko da yake asalinmu ba Kanawa ba ne, matafiyan Fulanin daji ne. Mun ɓullo daga wani jeji yankin Adamawa, muka dira a Gongola, muka dawo Dukku ta Gombe, muka sake tashi muka koma zama a Alƙaleri ta Bauchi. Akan hanyar mu ta isowa Maidile daga Yako, mahaifinmu wanda shine shugaban ayarinmu ya mutu, sai ƙanninsa Baffa Lalajo shine ke kula da mu, kuma shi aka naɗawa rawanin mahaifin namu. Bayan rasuwarsa ne muka lula cikin nahiyar Kano a wani jeji bayan garin Shanono, muka kafa bukkokinmu a wurin, muka saki dabbobinmu, muka yi zamanmu a nan cikin kwanciyar hankali. A can duk aka haife mu, ni da ƙanwata Hajjo. Da baffanmu ya mutu ya bar innanmu da tsohon ciki. Kushewar 'yan uwa da ƙanninmu har yanzu suna can. Malam Ibrahim sarkin noma shine sarkin noman ƙauyen Shanono, Mutum ne mai arzikin gaske a garin Shanono baki ɗaya, babu wanda ya kai shi nome amfanin gona mai yawa. Ya mallaki tafka-tafkan gonaki sama da 10, ya kuma fi duk manoman garin samun amfanin gona mai albarka, dabbobi garke-garke da gidajen gonan da wannan mutumin ya mallaka har ba za su lissafu ba. A taƙaice dai abin da za a ce shine duk faɗin garin babu wanda ya kai shi arziki. Abin tausayi da wannan bawan Allah shine bai taɓa haihuwa ba har shekarun girma suka riske shi, shekarunsu 20 cif da matar shi ta ladan noma Shatu, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Daga baya ne ya shiga neman aure ƙaramar yarinya budurwa, tare da addu'ar Allah ya sa ƙarshen wahalarsa ta zo na samun magaji daga aurenta, wanda yake kwana roƙon Allah ya bashi kafin Allah ya ɗauki rayuwansa. Shekaru na 14, baffa na ya ce ya ba ma sarkin noman Shanono aure na. Na yi kuka, na yi baƙin cikin auren tsoho sa'an baffa na kaman in mutu. Amma sai baffa ya ɗaga ni ya jefa na a ƙatuwar tukunya, ya zane ni da ƙatuwar tsabga, sai da ya man tabban da har abada ba za su goge ba a gadon bayana. Kana ya kulle ni, ya kuma ce idan na sake tada hankalina kan auren sarkin noma sai ya kore ni da gargarmu. Mahaifiyata da yafen dona babu yadda suka iya ne, haka suka wanke ni suka ba wa sarkin noma. Sarkin noma ya ɗauki son duniya ya ɗora a kaina. Wannan ne ya sayo min baƙin jini a wajen kishiyata mai suna Shatu. Kullum cikin yadda min da magana take yi kan yarinyata da ni na auri tsoho saboda tsabar kwaɗayin abin duniya, har sai da ta kai ta kawo tsakar gida ma bana iya fitowa in har ba sarkin noma a gidan nan. Bana bana kullum sai saƙar auduga. Ba sai na faɗi ba, kuma shaida ne akan irin kyawun da Allah ya yi min, kyawun da akan ce duka rigar mu babu kamata. Da na lura Shatu ba kishiyar kirki ba ce, sai na shiga yi wa kaina addu'o'in tsari daga sharrinta tare da yin taka tsantsan cikin duk wasu al'amurana da ita. A zamana a shekara guda kacal da sarkin noma na fahimci shi mutumin kirki ne, mai alkhairi, mai sauƙin kai da taimakon talakawansa. Duk garin kowa na ƙaunar shi da girmama shi, suna kuma taya shi addu'ar Allah ya cika mishi daɗaɗɗen burin rayuwar shi kafin mutuwarsa. A hankali a hankali sai na ji nima ina ƙaunar shi saboda kyawawan halayensa. Shatu kan ce ta san na zo ne in haihu da sarkin noma, in kashe shi, in kwashe dukiyarsa in gudu. To kuwa na haihun ta gani, domin ita tana cikin sahun matan da ake kira juya. Ya fendona da dangina da ke ruga kan ziyarce ni lokaci bayan lokaci. Shekara ta ɗaya a gidan sarkin noma sai ga ciki ya bullo, amma da yake ni doguwa ce babu wanda ya farga har sai da ya shiga wata na 8. Ni kuma dama ba baki ne da ni ba balle in faɗa wa wani, ko shi kansa sarkin noman bai kawo a ransa wai ciki ne da ni ba, duk da ƙibar da na yi kuwa. To abu ne da yake duk an fidda rai. Ranan kuwa yafen da ta zo duba ni kamar yadda ta saba, na tashi da in ɗebo mata ruwa a randa, sai cewa ta yi, ya ki dije, ikon Allah, ashe juna biyu gare ki baki faɗa mana ba? Ke dai a radu Allah zurfin ciki ne gare ki, wataran sai ya kashe ki. Na ce juna biyu? Ya fendo ni ke da juna biyu? Ta yi tsaki ta fito soro ta tadda sarkin noma, ta ce za su ɗauke ni rainon ciki, ba kuma zan dawo ba har sai na haihu. Farin ciki a wajen sarkin noma, ke ma kin san faɗa ma ɓata baki ne. Ya ɗaga hannu ya godiya ga Allah, ya shiga rabar da dabbobin shi da ƙaddarorin shi masu yawa sadaka, ya kuma ƙara kyautatawa malaman da ke taya shi roƙon Allah kan su ƙara dagewa da addu'ar Allah ya sauƙi dijansa lafiya. A rugarmu na haifi sankaceciyar ɗiya mai kama da ni a komai, tun daga yatsun ƙafa kuwa nannaɗaɗɗiyar sumar kai har zuwa baki na jaririyar nan bata bar komai nawa ba, illa ɗigon tawadar Allahn da ke gefen hancinta na dama wanda ni ba ni da shi. Ranar suna sarkin noma sa da rago ya kayar ya raɗa wa yarinya suna Fatima. Ban koma gidan sarkin noma ba sai da ɗiyata ta watanni 3, kuma yadda yake a al'adarmu Iyayena sun yi min gara mai yawa na burgewa. Ranar da daddare sarkin noma ya ɗauki Fatima ya tsaga mata uku uku a tsakiyar ƙirjinta, wanda yake duk wani ɗa da yake cikin dangin nan yana da shi. A ranar mun yi kwanan farin ciki da Fatima a tsakiyarmu, amma sai kuma me, wayewar ganin Litinin muka shafa babu jaririyarmu, babu dalilinta. Sarkin noma ya salati ya buge ni ya ce, "Ke DJ, ina kika ajiye Fatima?" Na miƙe nema ina mutsike idanuwa na ce masa, "Ina ko na ajiye ta banda nan tsakiyarmu?" Ko kamin in kai ƙarshen magana ta na so mu kuka. Aka caje gida fa kaf ciki da bai, babu Fatima, babu alamarta. Shatu ta sa hannu a ka ta rafsa ihu ta ce, "Yanzu 'yar ɗaya jal da muka samu aljanu sun ɗauke?" Jin abin da ta ce take na fita hayyaci na, ko jin abin da suke cewa ma bana yi, nan na faɗi ƙasa warwas a sume. Shi kuwa sarkin noma tuni hankalinsa ya gushe, dama kuma ga ruɗu irin na tsufa, cewa yake yi, "Ina ina za a ce aljanu sun ɗauke min 'yar guda ɗaya da ban samu ba sai a tsufa na?" Ya yi titi a guje, mutane suna riƙe sa yana fizgewa yana ƙara nausar titi. A can gefe kuma mota ce a kori kura ta taho cike da tumaki da gudun gaske, irin motocin nan ne na ƙauye da ba sa jan birki har sai sun je tasha. Abin kuma sai ya zo da ƙarar kwana, in ba don haka ba 'yar turewar da motar tewan Malam Ibrahim sarkin noma bai isa a ce ya mutu ba, amma ko shurawa bai kuma yi ba a wurin. Da na komo hayyaci na, iyayena suka zo suka ɗauke ni, na yi ta kaba kamar yadda addini ya tsara mana. Baffana da wani babban malami ne masani ƙwarai cikin ilimin Alƙur'ani ya dage da bincike, Allah ya nuna masa musabbabin ɓatan 'yata cikin istihara. Cikin ƙudurar Allah kuwa kullum kishiyata Shatu yake gani. Ranar mafarki ya yi, wai ta haƙa rami ne tana neman bizne Fatima, sai wani bawan Allah ya fizge ta ya yi sama da ita. Wannan kaɗai ya isar mishi gane cewa Shatu ce musabbabin ɓatar ɗiyata. To bafilla ce bai iya fushi ba, balle baffanmu tun can zuciyar shi ba ta da linzami, ya sa samarin rugarmu suka haƙa mai wani wakeken rami a jeji. Manyan 'ya'yan shi Leko da Kallamu ya sa suka yi fakon Shatu idan ta dawo daga rafi su rufe mata ido da baki da baƙin ƙyalle su ɗauko mai ita. Hakan kuwa aka yi, kamar kullum Shatu ta dawo daga rafi da tulu aka. Tana tafe tana 'yan waƙe-waƙenta, hankalinta kwance, duniya ta yi mata daɗi domin ita ta mallaki komai na sarkin noma, ko allura ba ta bari an bani ba, don a cewarta ya yi wasiyar cewa tun yana raye komai nashi ita ya mallaka mawa, sabida tare suka tara abinsu. Sai ji ta yi an kayar da ita an yi sama da ita, iyakacin ruɗewa kam ta ruɗe, sai salati take yi tana kiran iyayenta da kakanninta. Bata zata ba, bata yi tsammani ba, ta ji ta kif cikin wani rami, bayanta da ƙasusuwanta babu wanda bai amsa ba. Tuni ta ɗauka mutuwa ta yi an kawo ta kabarinta. A lokacin duhun dare ya mamaye sararin samaniya, sai Leko da Kallamu suka gudu suka ɓuya. Baffa ya fito daga maɓoyarsa nannaɗe cikin wani farin rawani, ga farar auduga duk ya bi fuskar shi da ita, hannun shi na dama riƙe da wani kafcecen adda na saran bishiya. Ya tsaya a bakin ramin ya ce, "Baiwar Allah, yau taki ta ƙare idan baki gaya min inda 'yar kishiyarki take ba." Shatu ta saka kuka ta ce, "Wallahi ba cewa na yi su kashe ta ba, cewa na yi su kai ta dokar daji siyar, amma ba dajin nan kusa ba. Cewa na yi ma kar su ijiye ta tashiyan nan kwata-kwata, inda hankalin wani ɗan adam ma ba zai taɓa kaiwa ba, sai in gaje gonaki da shanun sarkin noma ni kaɗai." Baffa ya ce, "Su waye suka taya ki wannan ɗanyen aikin ne?" Ta ce, "'Yan shalusho ne na kira a tasha, yanzu ko zan sake rayuwa ba zan ce ga kamanninsu ba, balle inda ma suke." Sai Baffa ya miƙa mata hannu ta kama ya fiddo ta ya ce mata, "Ki je ke da Allah, mun barki da fitowar rana da faɗuwarta, idan Allah ya yarda sai kin ga sakayyar Allah ta sauka a kanki tun daga nan gida duniya." Ashe Baffa ya faɗi da bakin mala'iku ne. Shatu na tafiya tana waiwaye ko gabanta ba ta gani saboda tsoro da razana.
Ta afka wata ƙorama da ke gudanar da ruwa, ruwa ya tafi da ita, ba a ƙara jin ɗuriyarta ba har yau ɗin nan kuwa. Labarin nan da Baffa ya bani na yadda suka yi da kishiyata Shatu, sai na faɗi ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Tun daga ranar yau ciwo gobe lafiya, amma ban ƙara rayuwa mai daɗi ba. Jike-jiken saiwoyi babu irin wanda ba a mun ba a rigar mu, amma ciwo kullum kaman ana ƙara ingiza shi ne, sai dai a kwantar a tayar. Cikin wannan halin Allah ya aiko wa rigar mu farin rashin ruwa. Tumaki da shanunmu suka shiga mutuwa, gonaki da ƙoramanmu suka bushe ƙamas, hatta ciyayinmu da shanu ke ci sun bushe ƙamas kamar ba a taɓa amfana da su ba, wanda hakan ya ƙara taimakawa wajen kashe dabbobinmu. Aka dake da addu'ar roƙon ruwa ko ma fita daga wannan masifar. Sai Allah ya aiko da wani irin ƙaƙƙarfan ruwan sama haɗe da cida mai ƙarfin gaske, ya yaye bukkokinmu, ya kashe tsoffi da marasa ƙarfin cikinmu baki ɗaya, ya tafi da kayan amfaninmu. Marasa ƙarfin cikinmu har da yafen duna da mahaifiyata, baffana kuwa garin gudu yumɓu ya taɗiye shi ya faɗi, ko shurawa bai yi ba. Ni da ƙanwata Hajju kaɗai muka kuɓuta, inda Hajju ta goye ni tana gudu da ni. Hajju ta sha faɗuwa tana tashi, duk gwiwowinta sun kwashe, hawaye take yi cikin ruwan tamkar wadda ake zarewa ciwo, har ta fiddo mu bakin titi. Ni kam ban san ma me ake ba, don tuni na suma. A nan bakin titin da zai kai ka gidan hakimin Shanono, mutane ne suka gan mu, aka je aka gaya wa hakimi, ya sa aka ɗauko mu. Ni aka kai ni asibiti, Hajji kuma ta raka su rigar mu. Washe gari suka ga inda Allah ke ikonsa, har ruwa da caɓi ya rufe wasu daga cikinsu. Tumaki da shanunmu mafi yawa sun riga sun mutu, ƙalilan ne suka tsere. Aka ɗauko gawar mamatan aka yi musu sutura aka kai su gidansu na gaskiya. Hakimi ya ci gaba da kula da lafiyata a asibiti, Hajji kuma na tare da ni, ba ta iya barci ba tare da ta rungume ni ba. Mun yi barcin a tare, tana wanke min jiki tana kuka, tana kirar innarmu, domin Hajji yarinya ce ƙarama, yar kimanin shekaru 12 a lokacin, a yayin da ni kuma nake shekara 15. Kin san girman jeji akwai ƙarfi, shi yasa har ta iya ta goye ni zuwa waje mai nisa haka. To jama'a masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu a shiri na gaba domin jin yadda labarin Hajiya Hadiza zai ƙare. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.